Sakonnin Allah zuwa gare ku wanda Allah ya aiko da shi zuwa gare ku.
ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا.
Kuma Ubangiji na ya ga dama sai ya canza waɗansu mutane ma ba ku ba, ya kawo waɗansu ba ku ba, sannan ba ku ya cutar da Ubangiji na da komai.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Ubangiji na wato tsare yake ga mai tsaro ne ga dukan komai.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا.
To shikenan, da suka ƙi yin imani sai Allah ya halaka su da iska. Da iska Allah ya halaka su. Ina ka samu tafsirin Fathul Qadir na Imam Shaukani a Jami'u Bayna Diraya wa Riwaya min Ilmi Tafsir, wato Suratul Ma'ida, yayi bayani akan girman waɗannan mutane. Wato sun an abin nan, wato girman su yana da wato manyan mutane ne ƙwarai. Halittar su wato cikin halitta na duniya babu halitta masu girma irin su. To sai Allah ya halaka su da iska. Allah ya turo musu iska saba layali, wato dare 7 iska ake ta zuba musu kuma mai ƙarfi, iskan kuma mai ƙara, duk girman bishiya sai ta kada shi kawai, ta yi sama da shi. Iskan sai ta shiga cikin wato ainihin hancin su, sai ta bulo ta dubura. Iska sai ta yi majajjawa da ƙato sama, sai ta buga shi, sai ga sunan duk matattu. Shine Allah ke cewa walamma jaa amruna, lokacin da al'amarin mu ya zo, wato azabar mu ta zo gare su, najjaina hudan, sai muka tsere da annabi Hudu, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da wata rahama daga gare mu, inji Allah. Na'am.
ونجيناهم من عذاب غليظ.
Allah ya ce sai muka tseratar da su min azabin gare daga azaba mai tsanani.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Sai Allah ya yi wani abu da ake kira taswirul fanni fil Qur'an, wato kamar kaga abu da idonka, ana sifanta maka abu, wato sai ana kawo maka misalin abin kamar ka gan shi da idonka. Sai Allah ya ce wa tilka adun, ga adawa can, isharatun ila atharihim, Allah na nuna wato guraban su inda suka rayu. Wato Allah ya ce wato ga adawa can kamar a gansu kenan. Jahadu bi ayati rabbihim, sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu, wa asaw rusulahu, suka saba manzannin Allah, tunda in suka saba manzon Allah dai kamar sun saba sauran manzannin ne. Wattaba'u, suka bi amra kulli jabbarin, a umarnin kowane mai tsaurin kai cikin su, ani wato mai girman kai cikin su, anidin mai tsaurin kai, sai halaka da suka halaka gaba ɗaya.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة.
Sanda suke halaka wata biyu sai aka biye musu da fi hadhihi dunya halanatu, aka biye musu da la'ana a wannan rayuwa ta duniya. Wato mutane ko aka ambaci ada sai ce Allah ya la'ane su. Wa yawmal qiyama, kuma al qiyama su ta tsaya, za su tsaya cikin la'anar Allah ne.
ألا إن عادا كفروا ربهم.
Allah ya ce ku saurara, inna adan kafaru rabbahum, adawa sun kafirce wa ubangijinsu shine Allah.
ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah ya ce ku saurara, nisanta gaba da rahamar Allah ya tabbata ga adawa mutanen annabi Nuhu, mutanen annabi Hudu.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
An gama da labarin annabi Nuhu da labarin annabi Hudu, sai kuma Annabi Salihu. Wa ila samudan akhahum salihan, mun aika wa samudawa dan uwansu Annabi Salihu, dan dangi ne, dan sarauta ne. Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Kun ga annabawan nan sun rayu cikin ƙasashe daban-daban, yaren su daban-daban, wuraren su daban-daban, komai nasu daban, amma kalli maganganun su, zamanin su kuma daban, amma kalli maganganun su yana kama da juna ko baya yi? To haka gaskiya yake, ɗaya ce, duk inda ka je haka take, ba ta canzawa. Kujera ce ko an gudu za a dawo. Shine Allah ke cewa wa ila samuda akhahum salihan, mun aika wa samudawa dan uwansu Annabi Salihu, da ya zo me ya ce musu?
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Kala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bautawa Allah shi kare, ku kare tashi da bauta. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa in ba Allah ba.
هو أنشأكم من الأرض.
Allah shi ne ya kaki halittan ku daga ƙasa fa.
واستعمركم فيها.
Kuma ya raya ku fiha cikin ƙasa, ya baku mulki, ya baku zama lafiya, ya baku arziki, ga komai da gidaje da komi, kuna rayuwa cikin ƙasa.
فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Ku nemi gafaran Allah daga shirka da kuke, ku dawo kan hanyar Allah. Thumma tubu ilayhi, sannan ku dawo zuwa ga Allah ku yi masa biyayya.
إن ربي قريب مجيب.
Hakika Ubangiji na kusa yake ga halittarsa, in kuka dawo ga Allah zai gafarta muku. Mujibin kuma mai amsa addu'a ne.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا.
Sai suka ce Salihu, ya kai Salihu, da muna fatan ka tashi ka zama babban mutum kuma tsakanin mu kai yarima da muke tsammani, kuma da ka tashi ka zama babban mutum, ka abin nan, ka zama sarkin mu, kuma sai ka zama da bakon addini.
أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا.
Kalu ya Salihu, sai suka ce ya kai Salihu, kad kun tafi na marjuwa, ai ka zan wato narju an takuna sayyidan, muna fatan ka tashi ka zama shugaba cikin mu. Kabla hada, tun kamin ka zama da irin wannan magana, da can muna maka fatan alheri. Atan hana, yanzu ka zo ka hana mu an abu da mu bauta ma ya abudu aba'una, irin abin da muka tashi muka samu iyayenmu da kakanninmu suke bauta masa da rana tsaka gaggau, ka zo ka ce mu bari, haka zaka mana yanzu?
وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Suka ce kai, hakika mu muna cikin shakka mimma tad'una ilaihi, daga irin abin da kake kira mu zuwa gare shi, murib, shakkan kuma mai sa kokonto. Kun ga akwai bambanci tsakanin zato da shakka. Idan ka ce ina zato, wato in ka samu usulul fiqh, in ka ce ina zato, zato ya bambanta da shakka. Zato shine an ce tajwizu amrayn ahadukuma azhar min al-akhar, ga al'amura guda biyu gaban ka, kafi ba da ƙarfi akan ɗaya, to kana zato kenan. Amma shakka akwai gaskiya cikin abin amma ka rasa inda gaskiya yake.
Sun san akwai gaskiya, amma ina gaskiya yake su ba sani ba. Na'am.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي.
Kala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane nan, ara'aytum, ku bani labari, tambayar ku nake, in kuntu ala bainatin, har in na kasance akan wata hujja bayananniya, min rabbi, daga wajen Ubangiji na.
وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيت.
Kuma Allah ya bani wata rahama, wato annabta daga gare shi, faman yansurni, waye zai kare ni daga azabar Allah har in na bar abin da Allah ya ce na bisan zuciyanku?
إن عصيت.
Har in na saba wa Allah.
فما تزيدونني غير تخسير.
Ba ku iya ƙara mani komai cikin al'amarin ku in na bar Allah na biyu ku sai tabewa kun da kusa an tabe ne.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية.
Yace ya ku mutane na. Sai suka ce to Salihu, tsaya tukuna. Mu waɗannan maganganu kaf mun san Allah in ya tashi aiko annabawa yakan tura su da mu'jiza. Wace mu'jiza kake da ita? Suka ce, ya ce to me kuke so? Sai suka nuna wani babban dutse. Suka ce kaga dutsen can? To muna so raƙuma ta fito daga cikin dutsen. Daga cikin dutsen ta fito muna ganin ta yanzu. Da mun san kai cewa annabi ne. Yadda yake maganar nan fa. In ne haka za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. Sai ce to raƙuman nan fa in ta fito akwai dokoki akan ta da ka'idoji. Kun yarda? Suka ce mun yarda. Sai ya roki Allah, sai ga raƙuma daga cikin dutse ta fito. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. To sai ce raƙuman nan za ta shiga gona. Lokacin ko Allah ya kawo amfani, wato ya kawo abin nan, amfanin gonan su yayi kyau. Sannan kuma suna da wani rijiya babba wanda suke zuwa su sha ruwa a ciki. Sai ce to raƙuman nan za ta shiga gonan kowa ta ci abinci, kada kowa ya taɓa ta. Sannan kuma za a kasa ranaku na shan ruwa. Yau za ku je ku ɗibi ruwa kaf gari, za ku je ku ɗibi ruwan a rijiya, ku ja ruwa ku tanada. Gobe ba wanda zai je bakin rijiya, sai raƙuma za ta sha ruwa. In ta sha ruwan kuma za ta sha ruwan rijiyan gaba ɗaya. Saboda haka kaga in mutum ya je ɗiban ruwa, zai ɗibi ruwan amfani, zai amfani da shi yau da gobe kenan, domin gobe ba mai zuwa wajen. Amma kuma raƙuma za ta riƙa taimakon ku, za ta riƙa tsayawa kamar kofan, kamar unguwa irin wannan, sai ta wuce tsaya. In ta tsaya nan sai duk mutan unguwan a zo a yi ta tatsa nono, a yi ta tatsa nono, a yi ta tatsa nono, nono a tatse a sha, nonon bai kare ba. Haka za ta yi ta yawo sai duk garin an koshi da nono. Kun yadda da wannan? Suka ce eh. To shine yake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, hadhihi naqatullahi lakum, wannan raƙuma Allah ce, ga ta nan aya ce Allah ya kawo muku ita. Fadaruha.
فذروها تأكل في أرض الله.
Fadaruha, ku bar ta takul ta ci abinci, fi ardillahi, a kasan Allah.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Wala ta masuwa, kada ku shafe ta bisu inda wani mummuna abu, kada ku kashe raƙuman nan. In ku kashe raƙuman nan fa ya'khudhukum azabun qarib, azaban Allah zai kama ku kusa. Kuna kashe raƙuman Allah na halaka ku kusa. Kun yadda da wannan? Suka ce sun yadda. Shikenan. Na'am. Sai ko suka kashe raƙuman, suka soke ta.
فعقروها.
A qarha quddaru, wani shaydani ana kiransa quddaru, shi ya soke ta bi amrihim, da umarnin su suka hada kai suka tura shi je soke raƙuman. Na'am.
فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
Sai ce to ku zauna kwata kwata rayuwanku a duniya kwana 3 ne kawai, bayan kwana 3 Allah zai halaka ku.
ذلك وعد غير مكذوب.
Wannan alƙawari ne wanda ba ƙarya ba ne, Allah ya faɗa alƙawari wato zai cika shi. Bayan kwana 3 duk Allah zai halaka ku tunda kun soke raƙuman Allah.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا.
Shikenan sai Allah ya turo mala'ika Jibril, da ya zo sai ya yi ƙara a garin, ya yi musu kururuwa kamar irin jirgin nan na soja na yaƙi, in ya zo ya wuce ya kake, wani sai ya faɗi saboda tsoro. To ba wannan ba ƙaran mala'ika ce, ba jirgin soja ba ne na yaƙi.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Na'am, falamma ja'a amruna, lokacin da al'amarin mai ya je gare su, najjaina sai muka tseratar da Annabi Salihu
نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا
da waɗanda suka yi imani tare da shi da wata rahama daga gare mu, su wajen 4,000 suka yi imani da shi.
ومن خزي يومئذ.
Allah ya tsare su daga kunyar wannan ranar din.
إن ربك هو القوي العزيز.
Hakika Ubangijinka shi wal kauyi shine mai tsananin ƙarfi, azizun kuma mabuwayi.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة.
Ainihin wanda suka yi kafirci, suka yi zalunci, suka kashe wannan raƙuma, sai tsawa ta kama su.
فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Sai suka waye gari cikin gidajen suka suna gurfane, ga gida ga su, ga gidajen su, ga office nasu, ga menene, ga karawa da ake dannawa, wane ne ya zo da gudu, wane ne, sannan kuma ga dukiyar nasu, ga komai nasu. Wani ma ya shirya abinci da shi bai iya ci ba ranan. Gashi nan mace, ga kuma abincin, ga gidajen su, ga komai, Allah ya kashe su.
كأن لم يغنوا فيها.
Kaman ba su taɓa rayuwa ba a cikin ƙasar nan.
ألا إن ثمودا كفروا ربهم.
Allah ya ce ala, ku saurara, inna samudan kafaru rabbahum. Wanda ce me suka yi haka? Ai samudawa sun kafirce wa ubangijinsu ne.
ألا بعدا لثمود.
Allah ya ce ala, ku saurara, budan li samud, nisanta gaba da rahamar Allah ta tabbata ga samudawa, inji Allah.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما.
To ga wani kuma kissa mai ban al'ajabi, mai ban mamaki, mai sa mutane basira. Allah na cewa wala qad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra. Haqiqa jakadunmu, wato mala'ikunmu, an ce guda uku ne, wasu kuma suka ce a'a su 10 ne. Wato waɗansu mala'iku ne Allah ya tura su domin su je su halakar da mutanen Annabi Lutu.
Mutanen Annabi Lut wato suna mugun aiki, ludu suke yi, luwaɗi, kwana da namiji a dubura. Wai namiji ya fi daɗi, ya fi mace daɗi ta dubura, saboda haka sai a yi ta kwana da maza. Kuma shine waɗansu mutane suka kama suke wai za a yi arziki. To wannan mummunan aiki ne. Waɗanda suka fara wannan aiki mutanen Annabi Lut, kuma suna fashi, yan fashi ne, kuma suna abin nan, suna giggina club club, su giggina club club, saboda suna meeting abin nan yadda ya kamata a bi domin a cuci annabin Allah, a cuci addini, a cuci mutane. To sai Allah ya turo mala'iku. Su mala'ikun nan sai suka zo a suran mutane, mutane kuma a suran wato yan yara matasa, samari matasa, murudan, ko gemu ba su da shi, saffa farare kyawawa. Sai Allah ya turo su. Su mala'ikun an ce su 10 ne. Da suka zo sai suka biya ta wajen Annabi Ibrahim. To Allah ya ce ku bi ta wajen Annabi Ibrahim. Da suka biya ta wurinsa sai suka yi masa bishara. Ya shekara 120, matansa shekara ta 99 ba su aihu ba. Suka biya ta wajensu suka masa bishara cewa za ki haifi ɗa, ɗan farko sunansa Ishaqa, bayan Ishaqa za ki haifi Yaqub. Ta ce ashe da tsofata shekara 99 a ce zan aihu, mijina shekara 120, dun da can mu aihu sai yanzu. Sai suka ce za ki yi mamaki da al'amarin Allah. To saboda haka a nan kar mu yi garaje. Allah yana cewa wala kad haqiqa ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, manzannin mu wato mala'ikun mu sun je wa Annabi Ibrahim da bushara. Su waɗannan mala'iku salasatun ala qawli Ibnu Abbas, su uku ne kamar da Ibnu Abbas ya ce radiyallahu anhu, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, ala suwaril wato asuran ƙananan yara masu kyau, wato samari saffa. A wani kaulin kuma an ce su 10 ne, wani kaulin kuma an ce su 12 ne su wayannan mala'iku. Da suka je sai suka bi ta wajen Annabi Ibrahim, sai suka je suka masa bishara cewa zai haifi da Ishaqa, bayan Ishaqa zai haifi Yaquba. Me shi Annabi Ibrahim ya ce?
قالوا سلاما.
Da farko tukuna suka zo wajen Annabi Ibrahim sai suka ce, sai suka masa sallama, suka masa gaisuwa irin ta musulunci. Qalu salama, sai suka ce amincin Allah ya tabbata gare ka, wato assalamu alaikum.
قال سلام.
Sai ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kaga wato gaisuwar musulunci kenan suka yi.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
To Annabi Ibrahim ya saba tarban baki, fama labisa bai zauna ba, an ja sai ya zo musu da dan maraki wato soyayye. Dama can akwai dan naman dan maraki nan da nan a soyayye, je kawo musu kuma ya kawo ruwa, domin kai bako ai zaka tarbe shi ko? Eh, to ya je kawo musu soyayyen nama, ya kawo musu ruwa, kuma ya ce bismillah ku ci. Ga sunan mala'ikun su wajen 10, su wajen 10 ne. Bai ma san mala'iku ba ne, ya ga dai mutane ne, dan sun zo a suran mutane kyawawa saffa, wato samari matasa, ko gemu ba su da shi.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة.
Sai suka ki ci. Mala'iku na ci? Ba su ci ba su sha. Falan ma ra'ayi aydiyahum, lokacin da ya ga hannayensu, la tasilu ilaihi, bai ma je kan abincin ba, nakirahum, sai fara wato tunanin, ya fara inkare su a cikin zuciyarsa, ina anya waɗannan baki ko da alheri suka zo? Bako ya zo a kawo abinci a bashi ya kici, a kawo ruwa a bashi ya kisha, wannan bako da alheri kenan ya zo. Wa aujasa minhum kifa, sai ya shiga tsoron su kuma, ina tunanin shin waɗannan ko da alheri suka zo? Me ya faru?
قالوا لا تخف.
Sai suka gane ya tsorata. Kalu, sai suka ce la takaf, kada ka ji tsoro Ibrahim.
إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Mu Allah ya aike mu ne wajen mutanen Ludu, mu je mu halakar da su don suna mummunan aiki da ba a taɓa samun waɗansu mutane a duniya sun yi aiki irin wannan ba, shine kwana da maza a dubura. Sun ki mata gaba ɗaya, gashi Allah ya ba su mata kyawawa, sun ki kwana da mata sai kwana da maza suke yi. Annabi ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, ya gargaɗe su, ƙoƙari suke su kashe shi ma. Allah ya ce mu je mu halaka su. Na'am.
وامرأته قائمة فضحكت.
To matansa tana tsaye tana jin abin da suke yi. Da jin wannan magana shikenan. Wato sai ta yi dariya, sai ta yi murna.
فضحكت. فبشرناها بإسحاق.
Saboda murna za a je a halakar da makiya Allah, fa basharna habi Ishaq, sai muka mata bishara cewa za ta haifi da sunan dan Ishaq, in ji Allah.
ومن وراء إسحاق يعقوب.
Bayan ta haifi Ishaq kuma za ta haifi da kuma sunansa Yaqub.
قالت يا ويلتى آلد.
Sai ta ce Ta ce wato qalat ɗin nan kalimatun tuqalu inda amrin azim, wato wannan kalma ce wacce ake faɗi lokacin da wani al'amari mai girma ya faru, abin da kake ganin ba zai yiwu ba sai ya faru, to shine ake cewa ya hole. Ta ce kai tona, eh, wato kamar ashe. Na'am.
آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
Ali da shi yanzu a ce zan aihu ana ajuzun alhali ni tsohuwa ce, letis a wata suna tana shekara ta 99, wa hada ba ali shaykhan, sannan ga mijina wannan tsoho ne shekaransa 120.
إن هذا لشيء عجيب.
Ta ce kai lalle wannan bishara naku cewa zan haifi da Ishaqa, bayan Ishaqan haifi Yaqubu da tsoho da tsofan nan nawa, kai inna hada haƙiƙa wannan la shay'un ajib, wallahi al'amari ne mai ban mamaki.
قالوا أتعجبين من أمر الله.
Sai suka ce a sai zaki al'ajabi, zaki mamaki da al'amarin Allah, Allah ya ce zai yi abu, ki tsaya kina mamaki wai Allah ba zai iya ba.
رحمة الله.
Wannan ai rahama ce ta Allah, kuma yana ba da shi ga wanda yake so.
وبركاته عليكم أهل البيت.
Albarkan Allah ce a gare ku ya Ahlul Bait, ya ku mutanen babban gida.
إنه حميد مجيد.
Allah mai yawan innahu hamidun, Allah abin godiya ne, ya cancanci a gode masa, majidin kuma mai karimci mai girma shine. Na'am.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع.
To lokacin da ya gane cewa mala'iku ne suka zo a suran mutane, kun ga kuma wato ba tsoro kenan. Shine falamma dhahaba an Ibrahim ar-ra'u, lokacin da ainihin tsoro wato ya gushe ga barin Annabi Ibrahim.
وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Bishara kuma ta zo masa cewa zai aihu ɗin nan, sai ya kama gaddama kuma da manzanni mu cikin al'amarin Annabi Lut. Yace kwa je ku halakar da mutane, cikin su akwai Lut fa.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Inna Ibrahim, shi Annabi Ibrahim, la halimu mai haƙuri ne, awahum mai kuka, wato munib mai mada al'amari zuwa ga Allah.
يا إبراهيم.
Sai suka ce ya kai Ibrahim.
أعرض عن هذا.
Kamar wannan magana Allah ne kawai ya tura mu je mu halaka su.
إنه قد جاء أمر ربك.
Yadda al'amari yake wato innahu qad jaa amru rabbika, al'amarin Ubangijinka ne ya zo musu.
وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Wannan azaba zai zo musu, Allah ba zai juyar da wannan azaba, tilasta ya same su.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
To sun bar Annabi Ibrahim sun isa can kasan, wato kasan Sadum, can wajen kasan Jordan. Sun je can wajen kasan Sadum sun tar da Annabi Lut, sun zo wajen Lut yanzu. Ga sunan samari sun shigo cikin gari, kuma hanyar babban titin garin nan suka bullo. Dama mutane sukan tsaya a gefen gari, su tsaya da ganin bako kurin ya zo sai a kama a ce wannan nawa ne, wannan nawa ne. Suna tsaye shikenan sai ga waɗannan mutane samari matasa saffa farare kyawawa, ko gemu ba su taɓa yi ba, suka tinkaro cikin garin, su 10 suna zuwa. Yaya mutanen garin kamar waɗansu fasikai su ga bakin zaurawa kyawawa sun zo gari, yaya suna unguwa kaza suna wadata a gidan wa, gidan alhaji wane, kai ai a da baki a garin nan fa, sai a riƙa ba da bishara kuma ko kai da baki ya kai ai gaskiya ai wasu bakin zaurawa mal. To shikenan sai suka shigo cikin gari, da zuwa cikin gari kawai sai gidan Lut, mutane kuma sai kallon su ake ana ta murna, sai wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, ka yau da baki a gari, ka yau da baki a gidan Lut, wasu samari ne kyawawa saffa farare san matasa. Eh, shine Allah yake cewa me?
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Lokacin da waɗannan manzanni namu suka zo wajen Annabi Lut, shi ma bai gane cewa mala'iku ba ne, dan sun zo a suran mutane ne. Sai abihim sai ya bakin ciki saboda zuwan su, ya ce oh wayannan mutane kuma ya zo in sa kai nake nan.
وضاق بهم ذرعا.
Sai zuciyarsa ya kunci game da zuwan waɗannan mutane saboda
وقال هذا يوم عسير.
sai ce kai yau kuma wani irin rana ne mai tsanani a gare ni, yau na yi baki masu mutunci amma kuma mutane za su kunyata ni.
وجاءه قومه.
Ana cikin wannan hali waja'ahu qawmuhu, sai mutanen Annabi Lutu sai suka zo masa.
يهرعون إليه.
Wato da gaugawa kowa malam, kamar dai wato wani irin kiran Allah ne. Wannan sai ya ga wannan,
ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
wannan sai ya ga wannan, wannan sai ya ga wannan, sai ana ƙoƙari a zo gidan Lut, ai da baki yau a gidan Lut samari ne safa su wajen 10. Saboda haka sai aka zo. Wa min qablu, da gabanin haka kanu ya'maluna sayi'at, suna miyagun ayyuka, suna kwana da mata, suna kwana da maza. Wa hiya ityanur rijali fil adbari, shine zakkewa maza wato ta dubura. Wa sara lakum dhalika adatan, wannan ya zama al'adan su, hatta la yastahayuna min dhalika, har ba sa jin kunyan wannan mummunan aiki. Na'am.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Na'am. To waɗannan samari wato bakin nan sun shiga cikin zauren Lut. Ga sunan ga kuma Lut suna zantawa da su. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, barkan ku da zuwa, barkan ku da zuwa. Ya je ya kawo musu ruwa, ba su sha ba. Suna cikin wannan magana sai ga waɗannan baki. Suka zo suka yi cincirindo a bakin ƙofar, a bakin zauren Lut. Ga bakin da Lut a ciki suna tattauna ba su gama ba, ga waɗannan mutanen gari. An zo ayi cincirindo, ka ba musu kawai, ka ba musu kawai. Kala sai Lut ya ce musu, ya kawo ya ce ya ku mutane na, haula ibanati, waɗannan ƴaƴana ne mata, ku tafi ku aure su mana. Wato abin da yasa ya ce haula ibanati, waɗannan ƴaƴana ne mata, domin Allah ya aiko annabi, wannan al'umma din da Allah ya aiko annabin zuwa gare ta, wato kamar ƴaƴan, wato kamar ƴaƴansu suke. Saboda haka ku je ai ga ku da ƴaƴa mata kyawawa, ku je ku aure su mana, ku biya sadaki ku aure su, ya fi wannan musiba da kuke yi. A ce yau namiji zai kwanta da namiji dan uwansa, ai musiba ya kare a nan. Saboda haka ku bar wannan muguwar ta'ada, kazanta ce, baya da kyau. Shine yake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, haula ibanati, waɗannan ƴaƴana ne mata, fata zawujuhunna, ku tafi ku aure su mana, hunna atharu lakum, sun fi tsarki gare ku. Me kuma ya ce?
فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي.
Yace fattaqullaha, ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah fa, abin da kuke yi ɗin nan fa ba yi da kyau fa. Kun ga wato idan mutum yana tare da mutane suna abin da Allah ya hana, bai musu magana ba, in Allah ya turo musiba gaba ɗaya zai same su. Amma in yi musu fada suka ki, Allah ko ya turo musiba sai ya kare shi. Shi ne ya ce yana ce musu fattaqullaha, ku ji tsoron Allah fa, wala tukzuni, kada ku kunyatar da ni, tafdahuni, kada ku kunyatar da ni fi zafi cikin al'amarin baki na. Domin in kai bako, wanda ya zo ci mutuncin bakon nan ya ci mutuncin ka ne, wanda ya daraja bakon nan ya daraja ka ne, wanda ya mutunta bakon nan Ya mutunta ka ne. Saboda haka kun zo ku ci mutuncin baki na, ba cin mutuncin baki na ne kurun ba, cin mutunci na ne. Fa wala tafdahuni, kada ku kunyatar da ni fi da fi cikin al'amarin baki na. Na'am.
أليس منكم رجل رشيد؟
Yace to yanzu kwata kwatan ku cikin mutanen nan, wato a rasa wani mai hankali guda ɗaya shiryayye wanda yake bin dokokin Allah ya hana ku abubuwan da kuke nan. Yanzu cikin ku ba muku tsawa gaba ɗaya ya sa ku daina wannan mummunan aiki, ko aiki ku kenan kullum kwana da maza. Na'am.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق.
Suka ce, kalu sai suka ce, Ludu, laqad alimta, hakika ka san, malana fi banatika min haqqin, ba mu da wani buƙata game da 'ya'ya mata, me za mu yi da mace?
وإنك لتعلم ما نريد.
Kai kuma ka san abin da muke nufi, wato ka ba mu su kawai. Na'am.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Bakin nan sanda suke gaddama da Lut, kun ga su can waje ko? Ga kuma Lut nan ciki tare da waɗannan bakin. Sanda Lut yake maganganu da waɗannan mutanen, ya bakin suke? Kaga sai su kalle su, su kalli Lut, su kalle su, su kalli Lut. Shi Lut bai san cewa mala'iku ba ne ba. Kala sai ya ce musu, zuciyarsa ya ɓaci mal. Kala sai ya ce musu, law anna li bikum quwwatan, da ina da wani ƙarfi, ina da iko da zan iya faɗa da ku in halaka ku, wallahi da na faɗa da ku na halaka ku akan wannan mummunan aiki da kuke yi. Aw awi ila rukunin shadid, ko da in na san zan haɗa kai da waɗansu mutane, ko da su zan sojojin haya ne su taimake ni akan ku dan mu yaƙe ku, wallahi da mun yaƙe ku akan wannan mummunan aiki da kuke yi. Na'am.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك.
Sai bakin suka yi magana kuma yanzu. Tun zuwan su ba su yi magana ba. Kalu sai suka ce, ya Ludu, inna rusulu rabbik, mu mala'iku ne, jakadu ne na Ubangijinka. Allah ya aiko mu don mu halaka waɗannan mutane, kada ka damu da su.
لن يصلوا إليك.
Ba za su iya maka komai ba waɗannan mutane. Na'am.
فأسر بأهلك بقطع من الليل.
Sai suka ce masa, to abin da muke so da kai, cikin yanki na dare ka kwashe jama'anka gaba ɗaya waɗanda suka yi imani da kai da matanka da ƴaƴanka da menene, ka kwashe su ka fita cikin garin gaba ɗaya, za mu halakar da su.
ولا يلتفت منكم أحد إلى امرأتك.
Wato in kuna tafiya ɗin, ko da kun ji wani abu kamar ana buga bom a baya, kada wani ya juya, domin sanda kuka fita, wato sanda Allah ke halakar da su, za ku riƙa ji kamar duniya zai tashi, kar wani ya juya ya ga shin me ake yi ne, wanda ya juya zai shiga cikin su.
إلى امرأتك.
Sai matanka kawai, matan nan taka muguwa ce, za ta shiga cikin su, ita kan za mu halaka ta.
إنه مصيبها ما أصابهم.
Ita wannan mata la'ananniya, irin abin da ya samu mutanenka zai same su, irin abin da ya samu mutanenka zai same ta. Me aikin matan? Wato aikin matan, shi Lut dai wato bako ne. Wato da ya zo cikin garin Sadum sai ya aure wannan mata. Da ya aure ta, wato ta ga ɗabi'un mutanenta, sai tana goyon bayan su. Idan Lut ya je ya yi wa'azi, sai ta je ta rusa. Kuma idan Lut ya yi baki cikin dare, mutanen ba su sani ba, sai ta yi wani abu don mutanen su sani. Sai ta haɗa wuta, sai wuta ya tashi, hasken wuta, kamar tana wani aiki hakan nan, shi bai sani ba. Sai mutane sun ga hasken wuta, dama tana da connection da su, da sun ga hasken wuta sai ce to Lut ya yi baki, sai a zo a kama bakin, sai a ta kwana da su. Idan kuma da rana ne, sai ta samu ɗanyen ciyawa, sai ta haɗa masa wuta, sai ya hayaki a sama, sai su gane cewa Lut ya yi baki. Wato in ya baki kenan ba su sani ba. Shine Allah ya ce kaga wannan mata akwai rashin hankali, ana ƙoƙarin tsare musu mutuncin su ko, amma ga abin da take yi. Saboda haka Allah ya ce abin da ya same su ita ma zai same ta. Me kuma ya faru?
إن موعدهم الصبح.
Sai ya tambaye su ce to yaushe za a halaka su ne? Kaga bai ma tuna matan ba, ya kamata ce har da mata ta, kaga bai ma tuna ta ba. Sai ce yaushe za a halaka su ne? Ina tambayan mala'iku yaushe za a halaka su ne? To su waɗancan mutane na suke ga su can tsaye fa, suna jira ne kurun a ba su waɗannan baki. Yaushe za a halaka su? Ina tambayar su yaushe za a halaka su ne? Sai bakin suka ce da asuba za a halaka su. Me Ludu ya ce?
أليس الصبح بقريب؟
Sai ya ce ai asubahi yayi nisa, halaka su yanzu mana. So sai suka ce alaysa subhu bi qarib, asubahi ba kusa yake ba, kai haƙuri ma, ai asubahi yaushe yake, ai yanzu asubahi din zai zo. Na'am.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من
Min sijjil. Falamma jaa amruna, lokacin da al'amarin mu ya zake musu bi ihlakim da halakar da su, inji Allah, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka mai da ainihin saman garin. Allah sai ya turo mala'ika Jibril bayan Ludu da mutanensa sun fita, sai Allah ya turo mala'ika Jibril, sai ya sa fukafikinsa a cikin garin, wato a kasan, ya daga ainihin wato garin, ya yi sama da ita, hatta ra'awul aflaka, sai da suka ga falaki falaki, wa sami'u tasbihal mala'ika, sai da suka ji tasbihin mala'iku, thumma qallabaha bihim, sai Allah ya musu juyin waina, sai ya musu juyin garma. Shine Allah ya ce faja'alna aliyaha, sai muka sanya saman garin safilaha, sai ya dawo kasa. Me kuma aka musu?
فأرسلنا علي وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Allah ya ce wa amtarna alaiha hijaratan, sai muka yi musu ruwan duwar watsu na wuta min sijilin, sai da Allah ya gasa dafaffen biliki da a jahannama. Wato yadda abin ya faru bayan an halaka su, kowane mutum kuma wato sai Allah ya isa aka gasa waɗansu biliki a jahannama, wato kowa da sunansa a jiki, kowa da sunansa a jiki.
Sai Allah ya musu ruwan waɗannan duwar watsu wato daga jahannama. Bayan Allah ya halaka su, sai kuma ainihin wato wannan birki ya bi su. Kun ga lokacin da aka yanzu ko rijiya zaka tone, idan ya zurfi ana samu ruwa ƙasa ko? Lokacin da Jibril ya ɗauki garin, ya ainihin babbako garin daga ƙasa, sai domin tafiyan kwana 40 ne, da ya ɗaga garin sai ga ruwa ko? Kaga da aka juyo su, ai za a kiba su kuma cikin ruwan, sannan a biyo su da waɗannan wato gasassun birki na jahannama din. To da aka halaka su, kasan din ana kiran wajen Dead Sea, yana nan a kasan Jordan har yanzu yana nan, tsuntsu bai iya bin ta wajen sai ya halaka. Na'am.
موضود مسومة عند ربك.
Mawdud mutarakiban, wato babu fauka barin, wannan na biye da wannan, musawwamatan, sannan mu'allamatan, ai mata alama, alaiha ismu man yurma biha, akan bilkin akwai sunan wanda za a harbe shi da ita, inda rabbika, daga wajen Ubangijinka ne wannan azaban.
وما هي من الظالمين ببعيد.
To ya Muhammad, mutanen Makka kafirai da suka karyata ka, suke so suke ƙoƙarin maka sharri ɗin nan, suna wucewa suna kallon abin fa, suna kallon wajen, suna kallon Dead Sea ta wannan kasan din. Saboda haka wannan bai ishe su ishara ba. Na'am.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Ma hiya bi ba'idin min az-zalimin, ba nesa take ba da azzalimai. Fa innahum na'am. Ci gaba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Wannan kissa na Annabi Lut an yi birki da shi a nan kuma. Sai kissan wani annabi na Allah ana kiransa Shu'aib. Ko da baka gan shi ba, da an ce Shu'aib, zuciyarka yana raya maka wani irin dattijo ne mai kamun kai, mai karimci, kuma annabin Allah ne. Shine speaker, ana ce masa khatibul anbiya, shine speaker na annabawa. Kaman a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai speaker a parliament din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Bilal. To wannan ana kiransa speaker wato na annabawa, khatibul anbiya, shine Annabi Shu'aibu. Allah ya aike shi wajen mutanen Madayana. Allah yana cewa wa ila Madayana akhahum Shu'aiban, mutanen Madayana mun aika musu dan uwansu Annabi Shu'aibu. Da ya je me ya ce?
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Kala da ya je sai ya ce musu ya qawmi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani mai ba ku doka ku yi ko ku bari, ba ku da abin bautawa na gaskiya wanda za a bauta masa a tsira in ba Allah ba. Na'am.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
To mutanen bayan suna bauta ma wani Allah kuma yan awo ne, wato yan kasuwa ne. Idan suka tashi sai da kaya ko na sikeli ko kayan buhu ko wanda ake aunawa da tiya, shine kwanon awo, wato sai su daki gindin kwanon awo. In ma yan garuwa ne masu doso sai a daki gindin garwa. Idan masu sikeli ne sai a rage. In an ga mutumin ƙauye sai a cuce shi, sai a ce an maka awo da gaskiya. Shi ko bai to haka suke yi ba. Idan masu sai da mai ne misali, kamar da wai mutumin ƙauye ne ya kawo gyaɗarsa aka auna a sikeli. To da aka auna sikeli sai mai sikeli ya ce masa kaga an maka awo na gaskiya ko? Ya ce kai ya Aisha ni dai. Inda awon gaskiya ne a kawo tiya mana a auna. Wato kamar da masu mai suke yi, tabbace suna yin irin wannan wasu. Wato injin nan sai su je su taɓa wani abu sai ga yana gudu wurr. Da zo za zuwa maka mai ko a mota ko a abin nan ko a mashin nan da nan sai ga maimakon na naira isa sai abin nan sai na naira da wani abu. To wannan cuta ne. Ba mamaki wata ran gidan man ya kama da wuta. To aikin su na yan kasuwa ne, suna rage, suna abin nan, suna abin nan, suna taftif, wato suna rage mudu kenan, suna abin nan. Shine yake ce musu mai wala ta mai
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Sai ya ce ya ku mutane na, wala tanqusul mikyala, kada ku rage ainihin wato tiya, wal mizan, da kuma sikeli, kada ku riƙa rage shi.
إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Sai ya ce ya ku mutane na, inni arakum bi khairin, ni ina nufin ku da alkhairi ne. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin ina jiya muku tsoron azabar Allah in ba ku bar wannan mugun ta'ada ba, azabar Allah ya muhit, rana mai kewayewa.
محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط.
Yace ya ku mutane na, ku cika ainihin wato tiya, mudu ɗin nan da kuke awo da shi ku riƙa cika shi, wal mizana, kuma sikeli ku riƙa cika shi, bilqis din da adalci, ya ku mutane na.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Sai ya ce ya ku mutane na, wala tabakasun nasa ashiya'ahum, kada ku riƙa rage wa mutane kayayyakin su, cutan mutane kuke yi baya da kyau.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wala ta'asaw fil ardi, kar ku yi barna cikin ƙasa, mufsidin, kuna masu barna.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
A sai ku yi kasuwanci ku samu ɗan riba kankani wanda Allah ya baku, ya fi albarka, shi fi alkhairi gare ku daga cuta da kuke ku tara dukiya mai yawa, in kuntum ta'lamun ko?
إن كنتم مؤمنين.
In kun kasance ku masu imani ne.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Amma ni Allah bai turo ni in sa ido in ga lalle sai kun yi abin da nake gaya muku da ƙarfi ba, ni nawa in yi wa'azi ne kawai.
قالوا يا شعيب.
To da za su yi magana kuma yanzu cikin wannan magana da Allah akwai zagi, gyara kayan ka sai zama sauke mu raba. To ga abin da suka ce, kalu sai suka ce lahu gare shi istiza'an, suna yi masa izgili. Me suka ce?
يا شعيب.
Suka ce ya kai Shu'aibu.
أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو نفعل في أموالنا ما نشاء.
Na'am. Na'am. To sun ga yana yawan salloli, mai ibada ne. Kalu sai suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, asalwa ta yanzu yan sallolin naka da kake yi, Ta amuruka, ita ta baka umarni an na turuka, wato mu bar ma ya budu aba'una, irin abin da muka tashi muka samu iyayenmu da kakanninmu ke bautawa na gumaka, wayannan salon da ka zo da shi na zamani, shi yasa wato su suka baka umarni wato ka sa mu bar irin waɗannan abubuwa. Aw an nafa'al fi amwalina ma nasha'u, ko waɗannan sallolin da kake yi, sabon addini da ka zo da shi, su suka baka umarni ka gaya mana kada mu yi abin da muke so da dukiyarmu, mu da kuɗin mu, a ce kar mu yi abin da muke so. Na'am.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Sai suka ce lallai aiki na gaban ka, innaka la antal halimur rashid, lalle wato kai mai haƙuri ne kuma shiryayye, sannu aiki na gaban ka. Ka gaji ka bari kenan. Na'am.
قال يا قوم.
Ya ce ya ku mutane na.
أرأيتم إن كنت على بينة من ربي.
Mun ga muku cewa shine sifika na annabawa ko? Kala sai ya ce ya qawmi, ya ku mutane na, ara'aytum, yanzu ba ku gani ba, in kuntu ala bayyinati min rabbi, idan na kasance akan wata hujja bayyananniya daga wajen Ubangiji na. Na'am.
ورزقني منه رزقا حسنا.
Kuma mai arziki ne ba talaka ba ne. Yace ku tuna Allah ya bani arziki, ni ɗin nan mai arziki ne ba talaka ba ne, kuma abin da nake yi ba wai ina so ku bari ba ne ni in je in yi.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه.
Sai suka ya ce wa razaqani minhu rizqan hasana, alhamdulillah Allah ya bani arziki, arziki, arziki mai kyau. Wa ma uridu an ukhalifakum, ba ina so in saba muku ba ne, ila ma anhaakum anhu, abin da na shakar ku yi nan ba ina so in kun bari ni kuma in je in yi don in fi ku kuɗi ba ne, a'a.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Yace ni ba ni nufin komai face gyara, kuma gwargwadon samun iko na nake so in yi.
وما توفيقي إلا بالله.
Yace amma wato kuduraci wani kwata kwata iko ba da wani iko wato face ga Allah kawai yake.
عليه توكلت وإليه أنيب.
Ga Allah na dogara kuma ga Allah nake mai da al'amurana.
ويا قوم.
Yace ya ku mutane na.
لا يجرمنكم شقاقي.
Kada ainihin kiyayya da ke tsakaninku da ni don na zo muku da abin da ya saba son zuciyarku, kiyayya nan ta sa kun ku gane gaskiya ku kibin gaskiyan nan.
أن يصيبكم مثل ما أصاب.
Eh, ci gaba.
لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح.
Yace ya qawmi, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqiya, kada kiyayya wato da ke tsakaninku da ni ta ɗauke ku har wato abin nan ku kin imani da abin nan zo muku da shi, an yusibakum misala ma asaba qaumi nuhin, har abin da ya samu mutanen annabi Nuhu ya zo ya same ku, aka halakar da su cikin ruwa, aw qaumi hudin, ko kuma abin da ya samu mutanen Hudu ya same ku, aka halaka su da iska, aw qaumi salihin, ko kuma abin da ya samu mutanen Annabi Salihu zo ya same ku, aka halaka su da tsawa. Kada wannan kiyayya da ke tsakaninku da ni ya hana ku yin imani da abin da zo da shi, har abin da ya samu waɗancan mutane kuma ya zo ya same ku.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Sai ce ya ku mutane na, wa ma qaumi lutin minkum bi ba'id, mutanen Lutu fa ba nesa suke ba da ku, kuna ganin abin da ya same su ba da idon ku kwanan nan.
واستغفروا ربكم.
Ku nemi gafaran ubangijin ku ya ku mutane na.
ثم توبوا إليه.
Sannan ku tuba zuwa gare shi.
إن ربي رحيم ودود.
Ubangiji na mai rahama ne kuma mai nuna soyayya gare su.
قالوا يا شعيب.
Sai suka ce ya kai Shu'aibu.
ما نفقه كثيرا مما تقول.
Na ba mu fahimta yau yawan abin da kake faɗa, kana ta maganganu ba mu fahimta.
وإنا لنراك فينا
Wai na suka ce mu kuma lana raka fiya na ba'ifa, kai muna ganin ka cikin wato mai rauni, baka da ƙarfi.
ضعيفا. ولولا رهطك لرجمناك.
To dan dangi ne, kun ga taba nan kawunansa ne, waɗannan bafaninsa ne, waɗannan wane ne nashi, wato haka yake. Sai suka ce wa ina lana raka fina da'ifa, mu muna ganin ka cikin baka da ƙarfi, baka da wani ƙarfi, ba gagare mu ba. Walau la rahaduka, ba dan danginka ba, la rajamnaka, da mun kashe ka da jifa.
وما أنت علينا بعزيز.
Ba ka gagare mu ba ne, wato mun ƙyale ka saboda danginka ne.
قال يا قوم.
Sai ya ce ya ku mutane na.
أرهطي أعز عليكم من الله.
Wato kun fi jin tsoron dangina da Allah.
واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Sai kuka riƙi Allah kuka jefar da Allah warakun a bayan bayan ku zahiriya, kuna izgiri wa Allah.
إن ربي بما تعملون محيط.
Lallai Ubangiji na ina sanar da abin da kuke aikatawa.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Yace to ya ku mutane na, ku je ku yi ta shirkan ku, ni kan tsaya kan addinin Allah.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب.
Da sanu da ku san waye azaba zai same shi kuma ya kunyata shi, wa man huwa kadibun, waye makarici da ku sani. Ku tafi ku shaurara akan halin.
وارتقبوا إني معكم رقيب.
Ni na tare da ku kuma ina shauraro.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا.
Lokacin da al'amarin mu na halaka su ya zo, in ji Allah, na jaina Shu'aibu, sai muka tseratar da Annabi Shu'aibu.
والذين آمنوا معه برحمة منا.
Da waɗanda suka yi imani tare da shi da wata rahama daga gare mu.
وأخذت الذين ظلموا الصيحة.
Sai ainihin tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci daga cikin.
فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Sai suka waye gari cikin gidajen su Jasmine suna gurfane.
كأن لم يغنوا فيها.
Kaman ba su taɓa rayuwa ba cikin ƙasan ma gaba ɗaya.
ألا بعدا لمدينة.
Allah ya ce nisanta ga barin rahama ya tabbata ga mutanen Madayana.
كما بعد ثمود.
Kamar da Allah ya nisantar da Samudawa daga barin rahamarsa.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim.
Tambaya daga Talatu Abdullahi.
Na'am.
Ta ce menene hukuncin matan daga Talatu Abdullahi.
Daga wa? Daga wa? To.
Ta ce menene hukuncin matan da ta yi fada da mijinta, ta kuma ce ya bata takarda, sai shi kuma ya bata shika ɗaya, sai daga baya ta ce idan ta dawo gidansa kamar ta dawo ta zauna da ubanta ne.
A.
Sai kuma daga baya ta dawo ta zauna bayan an shirya su.
To matan da ta faɗa da mijinta har ta ce ba ta takarda, wato ya sake ta, an ce wannan mata Allah ya la'ance ta. Ba kyau ta ce ba ni takarda sake ni. To lokacin da ya ce da ya sake ta nan kuma ta ce in ta sake dawowa kamar ta zauna da ubanta, ko? To in ta dawo ba da ubanta zauna ba, da miji ta zauna. Sai ta yi istighfari saboda wannan magana, amma ba ubanta ba ne, mijinta ne. Kuma ya daidai ne ta dawo.
Shin itacen rogo wai inuwan Fir'auna ne?
Ni ba taba ji ba wallahi. Ba taba jin wannan ba, ko kun taba ji? Ni ba taba ji ba.
Tambaya daga Hajiya Asabe. Ta ce menene hukuncin namiji mai sa lalle?
Dan Daudu ne. Allah ya tsare mu.
Ta ce kuma menene hukuncin mai shan samalo taban malamai akan yana yi masa magani?
To haka suka ce ba? Wai zamano taban malamai ne. Wato wani irin taba ne suke sha. Sai su ce wai maganin basir ne, ƙarya ne. Taba suke sha da wayo. To an gaskiya ne sun taba kawo sadakan zamalo nan? Wani malami suka ga yake shan zamalo, malamin gaskiya ne. Saboda haka ƙarya ne, su rabu da zamalo, taba ce.
Tambayan ta na uku. Ta ce menene hukuncin namijin da ke fushi da matansa don bata taɓa haihuwar ɗa namiji ba?
Wannan jahili ne kawai.
Har ma in ta haihu baya zuwa ya gaida ita.
Kai, amma Allah ya sauka. Allah ya sauka. Shi ta haƙuri da shi, jahili ne, Allah sa ya gane.
Sai kuma daga Hajiya Habiba Yakubu. Ta ce tambayar ta na ɗaya, wai akwai waɗansu mutane guda biyu, ɗaya a gabas ɗaya kuma a yamma. Wai rana yana fitowa daga gun ɗaya na gabas ɗin kuma ya faɗa gun ɗayan na yamma.
A'a, ni ba taɓa jin wannan ba.
Shin malam, wai gaskiya ne idan mutum na jinya sarkin garinsu ba zai zo ya gaishe shi ba, don ko idan ya gaishe shi ba zai tashi ba, wato zai mutu kenan?
Ƙarya ne. Ba gaskiya ba ne, girman kai ke hana su zuwa. Ba ku wato sarakunan nan girman kai ke hana su zuwa. Kun ga ba su zuwa sallan jana'iza, ko ba su zuwa ɗaurin aure, ba su raka gawa kabari. Ka gani musu bari ba Allah zai kona su. Ko da yake an sun ki raka gawa kabari su a raka su ai.
Sai kuma daga wani wanda bai rubuta sunan shi ba. Ya ce ni ne ina da ajiyan kuɗi a banki, wato ₦2,500.
Ta Allah mai kuɗi ne wannan.
Da kuma ₦600 waɗanda nake yin jari da su.
Kai ka ji mana.
To idan shekara ya cika duk ne zan haɗa su musu lissafi kan fitar da zakka gaba ɗaya ko kuma daban-daban zan lissafin su?
A'a, duk Duk zai hada su yi mun zakka, ba kuɗin sa ba ne duka. Duk zai hada su yi mun zakka. Kai mutane suna da kuɗi ma sai su ce ba kuɗi. Ka ji har 2,000.
Sai kuma tambaya daga Musa Muhammad.
Na'am.
Ya ce menene matsayin mai buga ƙwallo ball?
To wannan baya da kyau, yana bata lokacinsa, domin kaga ba a yin ƙasar in za a je ƙwallo, ko ana yi? Daga nan za a je ƙwallo Jos za a yi ƙasar? Me yasa ba za a yi ƙasar ba? Aikin shedan ne. In mutum ya mutu a wajen kuma to ya mutu wajen ƙwallo.
Kuma menene matsayin mai zuwa kallon ƙwallo?
To mai sabo ne wannan, kaga ya kamata ya tuba. Kaga har wani abin nan ni na ga Allah ya sauka. Ci gaba.
Ya ce yana so a mishi bayanin laifinsu.
Laifin me?
Laifinsu. Mai bugawa da mai kallo.
Shine wannan baya da kyau, sabo ne, ya kamata su daina.
Ko kuma shi ya ga ladan ya kai.
Ko ya ga ladan.
Tambayarsa na biyu.
Domin kaga abin nan lokacin da ake ƙwallo, kaga akwai haɗuwar maza da mata kuma dan ƙwallo bai buga ƙwallo na sai yayi abin nan, sai ya shiga cikin wani sifa wanda musulunci ya hana. Sa gajeren wando, ga gwiwansa ga waje, ga cibinsa a waje. Ha? Sannan kuma in ana ƙwallon nan lokacin sallah magariba ya zo ya wuce. Fa wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al ma'un. In za a je ƙwallo kuma ba a kasaru. Ko dan wannan ma ya kamata ka yi tunani. In motsa jiki ne baka da iyali a gida. Waɗansu kuma suna nan su ba ƙwallo suke, wasu 'yan kallo ne, supporters ne. Sai a zo a yi ta gaddama, ai, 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 ai. Har ma da ake yi. Eh, Allah ya sauka. Ya kamata a san mutum ya kama manish ta galabi ma la ya'anihi ya futu ko ma ya'anihi. Mutumin da ya kama ba zai masa amfani ba yana yi, mai amfanin zai wuce.
Sai ce bai.
Eh, sai wuce.
Kenan shi dan ba
To ci gaba.
Tambayarsa na biyu ce mutum ne yana da mata biyu, sai ɗaya ta je ganin gida har ta kai kamar sati 2 haka ko gaba. Idan ta dawo daga ɗakin wa za a fara kwana?
Ta yi sati nawa?
Kamar sati 2, ta ina zai fara?
Wato ni abin da na sani, idan mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, idan abin nan ya yi tafiya Tafiyan kuma ta wuce kwana 3, to idan ya dawo sai ɗakin da ya zaɓa nan zai shiga. Shine. Amma wannan na fahimci tambayan ta, to ta bari sai mun ƙara abin nan. Ba mu so mu gaya mata kuskure.
Musa, namiji ne.
To bai so, ba mu so mu gaya masa kuskure. Za mu yi bincike mu gaya masa insha Allah.
To tambayarsa na uku ya ce ni direba ne a kamfani, kuma mai gidana yana tura ni in sayo mai giya. Idan kuma na ƙi har ya kai kamar sau uku yana tura ni ina ƙi, za a sallame ni aiki. Me ya kamata in yi?
Ya kamata ka ƙi, in ya sallame ka Allah zai baka aikin da ya fi shi albarka. Aka zo kana tuka giya Allah ya tsine maka. Allah ya tsine wa direban giya. Ya tsine wa giya, ya tsine wa direban giya. Ko naira 1000 ke samu kullun da la'anar Allah. Ka rayu cikin la'anar Allah, ka mutu cikin la'anar Allah. Allah ya sauka.
Wannan tambaya ya zo daga Musa Baba Ahmad. Ya ce menene matsayin musulmin da ya yi buɗe baki da abincin Kirista?
Abincin Kirista? To wataƙila Kirista ne shi ma ko? Shi ne musulmi ya yi buɗe baki da abincin Kirista? Kana musulmi kuma ka yi buɗe baki da baka da abin buɗe bakin ne?
Ya ce shi kuma shi
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسمع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Na'am.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا وأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Na'am.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي.